Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Bayan gama siyasar da aka yi a cikin jihar Kano, sai ake ganin cewa kamar fafutukar siyasar da aka yi a baya da kuma irin gabobin da aka yi a tsakanin Kwankwasiya da kuma ita kanta Gandujiya za su ƙare. Ta yanayin yadda yanzu haka aka samu aka lashe wannan mulki da aka yi a wannan shekara ta 2023, wato na gwamnan jihar Kano, wanda yanzu haka sai muka hango wata kuma tana ƙasa tana dabo ta yanayin yadda ake ta Gawuna is coming. Lalle babu shakka wannan tsohon zance ne, sai dai kuma yanzu zancen yana so ya taso, duba da yanayin yadda ake ta cewa zancen yana koti, kuma har ana tuhumar Abba Kabir Yusuf da yin zaɓe da almundahana. To menene abin da yake gaskiya al'amari, kuma menene abin da masoya suka fi so shine? Lalle babu shakka mutane sun fito sun yi cacirando, sun yi fitar dango wajen ganin cewa an danna wa Abba Kabir Yusuf ƙuri'a babba a cikin jihar ta Kano. Sai dai waɗansu mutanen kuma suna ƙalubalantar gwamnatin Abba ne a dangane da yanayin yadda suke hange da kuma tunani da ƙirarin cewa ai sun zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ne don ya masa aiki, ba wai ya rama wutar gabar da take tsakaninsa da Abdullahi Umar Ganduje wajen bi yana rurrushe gidaje ba. Lalle babu shakka wannan maganganu sun yi tasiri ƙwarai da gaske yayin da suke waɗe duniya a dangane da yanayin yadda ake zargi da tunani na cewa ai jarumi Abba Kabir Yusuf lalle babu shakka ya karɓi wannan mulki ne wajen ganin cewa ya nuna wa Ganduje kuskurensa a dangane da gwamnatin da ya gabatar. Kamar dai akwai gaba dama can tsakanin su da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mai gidan Abba Kabir Yusuf kuma shugaban jam'iyya ta NNPP a wannan jiha ta Kano, wanda ake tunani da raɗe-raɗi haɗe da wasu wasun cewa dukkanin wani abu da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin yake, to haƙiƙa da sa hannun Kwankwason yake yi. Idan da babu sa hannun Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, babu abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf zai iya, duba da yanayin yadda Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin bai kware da mulki kamar yadda Kwankwason ya kware da mulkin jihar Kano ba. Tunda dai gwamnan jihar Kano ya yi gwamna kamar sau biyu, wato shi kansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwason, shi kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf sai yanzu ne ya hau kujerar gwamna. Bi ma'ana dai a yanzu ne zai gane cakwakiyar da take a cikin gwamnatin. Akan wannan ɗaukar cakwakiya da kuma wannan surukatai da ake ta yi a dangane da Injiniya Abba Kabir Yusuf, sabon gwamnan jihar Kano, kan cewa yana rusau, ya fara fitowa ya fara kalubalantar mutane ta yadda ya fara musu bayani da kuma gaya musu gaskiya al'amari. Lalle babu shakka ba komai ne ya sa ya kuma bayi sha'awa wajen ganin cewa ya tsaya, ya fito ya tsaya takara kuma ya ci zaɓe ba, in bacin yanayin yadda yake so ya kyautata wa al'umma. Sai dai wasu daga ɓangaren al'umma suna hange da kuma tunani da kuma ƙalubalantar sa akan cewa menene abin da ya sa mutumin da yake so ya kyautata wa al'umma yake so ya rushe masu dukiyoyinsu? Wannan ba aiki bare irin na 'yan aljanna. Allah Subhanahu wata'ala ya ce ka so wa kanka abin da kake so wa ɗan uwanka. Babu abin da zai sa ka so wa kanka abin da baka so wa ɗan uwanka. Wannan cuta ce ra'ayin ainihin, tunda an san babu mutumin da zai tsani kansa kuma babu mutumin da zai guji kansa. Babban takaicin 'yan jam'iyyar Kwankwasiya a nan jihar ta Kano shine su sun tsaya sun zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf, amma kuma idan ya tashi rusau ɗinsa baya zaɓen inda zai rushe, wanda kowane ne ya mai ba daidai ba ko kuma kowane ne ya siyi waje wanda yake ganin cewa bai kwanta mai a rai ba, to haƙiƙa fa zai bi ta kansa. To amma waɗansu mutanen suna ganin wannan mataki da Injiniya Abba Kabir Yusuf yake ɗauka, wato sabon gwamnan jihar Kano ɗin, shine daidai, ta yadda babu sani babu sabo, duk wanda ya yi ba daidai ba shi ma a mai irin daidai da abin da ya aikata ɗin. Sai dai kuma waɗansu suna cewa haƙiƙa fa gaba ce ta sa yake wannan rushe-rushe a cikin jihar ta Kano, wanda har tsohon gwamnan jihar Kano ɗin Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya magana a kwanakin baya da abin ya yawa, wanda daga ƙarshe aka rufe bakin Injiniya Abdullahi Umar Ganduje ɗin a dangane da maganganun da ya yi na ganin cewa hakikanin gaskiya gwamnan Kano baya abin da ya dace a matsayinsa na mutumin da aka zaɓa. Bai kamata a ce zai riƙa rushe-rushe babu kai babu gindi ba a jihar ta Kano, wanda tun a wannan lokaci aka sawa Ganduje full stop akan maganganun da yake na ganin cewa za a tuhume shi akan irin waɗannan surukatan da yake yi, duba da yanayin yadda ake ganin cewa ai dama akwai tsohon balli wanda ya yi wa gwamnatin ta Kano tun kafin hawanta, wanda ya yi abubuwa da dama waɗanda ba su dace ba, wanda ake ganin cewa yanzu ne za a ɗau mataki a kansa. Tun daga nan bakin Ganduje bai sake furta ofan ba har yau har kawo gobe. Masu mu na yau da kullun, shi menene ra'ayinku? Ta yaya za a warware zare da abawa akan abin da yake faruwa a cikin jihar ta Kano?